Na'am, dan na ƙarshe.
Allah ya kamala.
Waɗansu sun ce ya wajabta, waɗansu sun ce bai wajabta ba. Kaga sai ka kai ni inda ba na so in je. Saboda matsala tana da tsawo. Ku yi haƙuri, waɗansu sun ce ya wajabta, dalilin su la salata lillahi rafi'a fatihatul kitab. Waɗansu sun ce baya zama wajibi in liman na karatun bayyane. Saboda annabi Allah ya ce wa idza qira alqur'anu fastami'u lahu, in liman na karatu kai an wajabta maka yin shiru. Na'am.
Tambaya ta kan bayan da bayan na cewa waɗancan suka sa wani da sallah.
Eh.
Zai yi sake shiga cikin masallacin su yi jami'i sau biyu.
Mafi kyau su fita daga wajen masallaci su, saboda karhancin maimaita jami'i a dukkan masallacin da ke da limami ratibi. Wannan makaruhi ne. Eh? Ban ji ba. A shi ne ake buƙatar su yi a waje.
A wai suka yi haramun ne aka ce.
Eh, kamar yaya?
A wai suna yin makaruni ne in suka yi wa.
In suka yi sallar su tsaya wa makaruhi suka yi. Ba a cewa sallar ba sai ba, amma sun aikata makaruhi. Su kwana da wannan masaniyar.
Akan magana a tambaya ta biyu. Kasancewan da aka da kai bayani kan cewa mutum zai iya yin sallah cikin mota. To, a nan kuma ya al'amarin ainihin fuskanta alƙibla yake?
Ya faɗi a kansa. Ga rukuyi da sujada ma sun faɗi a kansa. Ya riga ya faɗi a kansa saboda me? Shi yasa muka yi ta maimaita nassin fattakullaha shikenan abin da ya sami ikon yi kenan.
Wannan kore da yake jan mota.
Ko da shi ke ja idan hakan ta kama, idan shi ke ja ya kamata ya taka birki ya sallah, amma wancan ai ba shi ke ja ba.
A dai wajen da yana yin tsoron.
Wajen da in yana jin tsoro wannan ko da shi ke ja ƙwarai da gaske. Zai yi sallarsa ne kawai a lokacin. Na wannan yake cewa nukan ji idan ka karanta Fatiha sai kai shiru, wai ne kenan? Kuma na karanta a cikin littafin Sheikh Nasiruddin Albani Talkhis Sifatu Salatin Nabi yana nuna cewa yin wannan shiru din bai tabbata ba daga bakin Annabi. To menene karin bayani? Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi shiru a cikin sallah da yayi kabbara kafin yayi fara karatun Fatiha. Wannan shiru din yana yi ne dan karanta du'a wal istiftahi, addu'ar da ake dan buɗe sallah. Sannan kuma yakan yi shiru kaɗan idan ya Fatiha kafin ya je sura, wannan kuma dan rarrabewa tsakanin sura da mai da Fatiha, amma shiru din baya da yawa. Yakan yi shiru na uku idan ya kammala karatun sura kafin zuwa ga ruku'i, wannan kuma yana yi ne dan saboda mayar da numfashi kafin ya tafi ruku'i. Da haka shiru din da yake mai tsawo dai shine wanda yake bayan yayi kabbara kafin ya fara karatun Fatiha dan zai karanta du'a wal istiftahi, wannan kuma raka'an farko kada yake yin sa. Amma akwai malaman da suke da fahimtar wato ainihin wajibcin karatun Fatiha akan kowa da kowa har mamu. To sai su samu kansu cikin matsalar lokacin da liman ke karatun bayyane. Kaga ayat Qur'ani tana cewa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To gashi kuma za a yaya za a yi kenan? Sai suka ba da fatawan idan liman ya karanta Fatiha ya je wala dhalin amin, to sai ya shiru. Shiru din da zai dan mamu su samu damar karanta Fatiha. Da haka zai shiru mai tsawo gwargwadon yadda zai ji sun gama karanta Fatiha, sannan sai ya ci gaba da karatun sura. Akwai masu wannan fahimtar cikin malamai. To na daɗe shekaru aro aro akan wannan fatawar nake har ya zuwa lokacin da bincike na ya kai ni sabanin wannan fatawar. To shi za dan karda akan abu rabuwa da shi lokaci kaza kuma yana da wahala. Shiru din da nake dan bambance tsakanin Fatiha ne da sura, amma ba shiru nake dan ka karanta Fatiha ba. Dan wannan fatawar na riga na rabu da ita tuntuni, saboda bincike na ya nuna min kishiyar ta shine daidai. Duk da cewa ita ma fatawa ce da manyan malamai suke kanta, su Sheikh bin Baz duk akan su suke. Mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal kusan galibi duk akan su suke. Cewa kowa ya karanta Fatiha. Hatta Abu Hurairah na ganin in dai liman na karatun Fatiha ko da bai baka dama ka karanta ba, ya ce matuƙar kai mamo ne ko kai kadai ne, in dai kana karatun sallah sai ka karanta Fatiha, dan annabi ya ce la salata liman la salata ba ta kitab. Sai wani ya tambaya Abu Hurairah ya ce wani lokaci zan zama bayan liman, yaya zan yi? Sai ce ikra walau fi nafsika, ko a zuci kai. Kaga wannan fahimtar Abu Hurairah haka yake. Haka Imam Al-Bukhari shi ma fahimtar sa kenan, har yayi littafi guda juzul qira'a khalf al-imam. To amma wannan matsala ce wadda ke akwai tattaunawa da zai ka dawo a ciki da kawo dalilai wanda yanzu ba lokacin sa ba ne ba. Kawai na ba ku tsarfin matsalar ne. Sa menene kai tambayoyinka?
Tambaya ta farko malam, bisa karatun jiya game da kiran sallah.
Eh. Eh.
Kamar yanzu ya kasance idan ya kasance mutane suna tafiya a cikin mota na tafiya. Idan suka isa zuwa wani gari, yayin da suka isa an riga an idar da sallah, matsala kamar a wannan masallacin da ina son sallah bayyana. An idar da sallah a wannan masallacin. Su kuma wannan taron jama'a da Sun kira sallah ne sallar da za su kuma a kiran sallar da aka yi na wannan sallar da aka gabatar a masallacin ya wadatar.
Na wannan sallar ya wadatar da su, tunda sun zo sun samu masallaci an yi sallah an gama kenan, su suka zo, su ko matafiya ne za su yi jami'in ƙasar su tafi, ba sai su sake mai da kiran sallah ba.
Tambaya ta biyu.
Ci gaba. Tukuna, bismillah.
Wato zancen fuskantar alƙibla a gurin bako wanda yake bai gane ko ina ba ne, yana cikin sallar nan sai wani ya nuna masa inda ya fuskanta nan ba daidai ba ne. Zai tsaye da sallah nan ne ya fuskanci da ya kamata ko kuma.
Idan mutum bako ne, ɗimuwa ta kama shi, ya kalli kudu yana sallah, sai wani ce ai da kake kallo kudu ne, ga gabas nan. To daga nan kawai zai juya ne ya ci gaba da kullun kudu ya kara sallah, ba wai sallamewa zai zo ya sake sabuwa ba. Lokacin da annabi ya je Madina, ya yi wata 16 tun yana kallon Baitul Maqdis yana sallah. Sannan Allah ya sauko da ayat da aka ce a kalli Ka'aba a rinka sallah. Kad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Sai annabi ya ci gaba da kallon Makka yana sallah. Waɗansu jama'a suna masallacin Quba, ba su san wannan aya ta sauka ba tun jiya. Su sai ma washe gari suna sallah, rabin sallah sun yi suna kallon Baitul Maqdis, wanda daga Madina Baitul Maqdis arewa za su kalla. Sai wani bawan Allah ya zo ce kai ba ku sani ba jiya an saukar da Qur'ani kan annabi cewa a fuskanci Ka'aba a yi sallah. Sai kawai liman yayi kwana da su, aka juya gaba ɗaya aka karasa sallar a kudu, an fara da ta aka karasa ta nan ta yi. An fahimta da kyau? Saboda haka idan mutum na cikin sallah ya fuskanci inda ba alƙibla ba, sai ka gan shi, imma dai in zai fahimci ishara ka zo ka kama sai karkata shi zuwa ga inda alƙibla take. Imma ba zai fahimci ishara ba kai masa magana, ba Allah inda kake kallo ba nan alƙibla ba, kai ta daman ka ko hagun ka nan ne alƙibla, sai kai ta ci gaba da sallah. Amma ba wai mutum sallah ba zai yi farko daga farko ba. Kun fahimci wannan da kyau? Me kace mana? Akwai wani nawa alkawali malam, me kace game da limancin mata? Menene?
Game da limancin matan nan, za mu iya haɗuwa mu makwabta mu ce daga cikin matan mu a tunda akwai mai ilimi mu ce su rinka haɗuwa suna yin sallah.
Kwarai da gaske ya halatta. Har lokacin Umar dan Khattab ma an yi haka, ana haɗa mata a wani gida. Ko da ke wannan tarawih ne, wannan namiji ma ake tura ya rinka musulmanci ga waɗanda ba su zuwa masallaci. Saboda mata suna da sakaci da addini galibin su, idan aka ƙyale su su kenta. Idan kun yi haka ya halatta, matuƙar sa da ilimin da za ta jagorance su. Kuma ya zanto ta rinka ribantan bayan an yi sallah din, ko da minti 10 ne minti 15 ta dan faɗakar da su kan wani abu na addinin su. Yana da kyau.
Malam, to malam, a kan bayanin malam an ƙara mana bayani malam akan cewa za su tsaya a cikin an ƙara bayani malam akan batun cewa
Eh? Ai na faɗa wannan tun jiya, ai shi ma yanzu yana maganar tara su ne kawai, amma cewa za ta tsaya a tsakiyar sahu tun yaushe nake yin ta. Ai tun mun mai tafi ne. Tsawon gaba. Tsawon gaba. Menene?
game da limancin matan nan, za mu iya haɗuwa mu makwabta mu ce daga cikin matan mu a tunda akwai mai ilimi mu ce su rinka haɗuwa suna yin sallah.
Kwarai da gaske. Ya halatta. Har lokacin Umar dan Khattab ma an yi haka, ana haɗa mata a wani gida. Ko da ke wannan tarawih ne, wannan namiji ma ake tura ya rinka musulmanci ga waɗanda ba su zuwa masallaci. Saboda mata suna da sakaci da addini galibin su, idan aka ƙyale su su kenta. Idan kun yi haka ya halatta, matuƙar tana da ilimin da za ta jagorance su. Kuma ya zanto ta rinka ribantan bayan an yi sallah din, ko da minti 10 ne minti 15 ta dan faɗakar da su kan wani abu na addinin su. Yana da kyau. Bayan da suke hannu akwai wani ba Allah ya tambaya sun je to, amma da na ɗauka na tafi da ita, ina jin na barta nan ban samu abin da ta ba, da haka in yana nan ya maimaita tambayar sa kafin abin nan. Wannan yake cewa a mutum ne wato yawan kokonto yana damunsa game da al'amuransa na imani ko waɗansu munanan tunani wani lokaci game da Ubangiji ko game da musulunci, sannan kuma ga yawan mantuwa cikin al'amuransa, me ya kamata ya yi? Yawan kokonto game da al'amuran imani ko wani lokaci munanan tunani game da Ubangiji, matuƙar wannan abin ya tsaya a zuci kadai, bai kai ka furta shi da baka ba, bai kai ka aiwatar da shi da gabanka ba, baya kawo cikas game da imaninka. An gane ko? Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce wani lokaci zukatan mu na kunsar waɗansu munanan tunani wanda muna ganin munin abin idan da za mu faɗa da baka da kila babu da abin nan, da muna jin tsoron ma mai ridda. Sai Annabi ce wannan shine hakikanin imani. A wani riwayan ya ce shin kun furta da baka? Suka ce a'a. Kun aiwatar da gabbai? A'a.
Sai ce to yabo ya tabbata ga ubangijin da ya mayar da kaidin shaitan zuwa ga wasu wasi kadai. An fahimta ko? To dan saboda haka wannan baya rusawa mutum imani ko ya fitar da shi daga cikin musulunci. Shaitan ne yake wasa da hankalin mutum. Sai dai abin da ya kamata mutum ya yawaita isti'aza dan ya kori shaitan. An fahimta ko? Sannan akwai asar na Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Umar wanda yake cewa idan irin wannan waswasin na damun mutum ya rinka yawan karanta wannan ayar. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Yawan maimaita ta zai taimaka masa wajen korar irin wannan waswasi din da kuma isti'aza. Allah tsare mana imanin mu. Amma abin da ya shafi yawan mantuwa kuwa, wannan a iyakacin sani na babu wata addu'a da na sani daga annabi cewa ga wata addu'a wadda idan ka yi ta za ta hana ka yawan mantuwa. Tunda ɗabi'a ne galibi ke samun mutum akan wannan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, wajen cire mamaci daga kabarin za a iya cire shi amma saboda larura ma.
Wajen larura.
Misali kamar ce an binne shi da wasu tarin miliyan naira ba a sani ba. Sai daga baya abubuwa suka bayyana. Kuma wani misali malam, an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa cire kabarin Abdullahi bin Ubay bin Salul ko?
Kaga baka da tabbas kenan. Ko yanzu yana neman tabbas daga wajen.
An sa masa ai abunan ya fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga baya aka je aka mai aka binne. To malam, wannan zira guda ta za a cirewa saboda wani larura.
Ba za a cire mutum ba ko an binne shi da miliyan nawa, matakar cire wannan zai bayi zuwa ga alalata kashinsa. Ka lura da kyau wannan matsalan karya kashin nan annabi ya nasanta cikin hadisi. Duk abin da zaka faɗa daga baya ijtihadi ne. Akwai wanda suke cewa idan mutum ya haɗe zinari ko a farka cikin shi a ɗauka, sai da haɓar da zinarin. Martaban musulmi ya tafi zinari. Ɗakin Ka'aba kansa fa, abin Abdullahi dan Abbas ne ko Abdullahi dan Umar ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce ya ke Ka'aba, duk da girman ki da darajar ki, amma mutuncin mummuni ya fi ki a wajen Allah. Kuma haka ne. Mummuni ba ai ba wasa ba ne mawala. To sai a farka cikin sa kawai dan ya haɗe zinarin ka ya gudu. Allah sai da ka hakura kuma ka je ka nemi wani zinarin. Eh? Wani sashi na jikinsa
Cewa menene ya kashe?
ba bai halatta ba. Duk binciken da za a gane me ya kashe shi a yi daga waje, a yi da dukkan wata na'ura daga waje, amma a farka cikin sa za a gane me ya kashe shi, ya riga ya mutu. To me na wani bincikowa me ya kashe shi kuma? Wannan duk yana cikin rashin mutunta mummuni. Kun gane da kyau? Ko ya kuri galibi matsaloli ba a iya karkare magana akan su karan farko, amma duk lokacin da karin dangantakar magana ta sake zuwa cikin karatu sai a sake shafawa a ciki da haka da haka da haka za a cike su. Amma da ku fahimci kanun labaran a yau, to sai a kiran sallah tukuna, lokacin kiran sallah ya riga yayi.